Allah ka karɓi ranmu, ya ce fa akan son annabi da 'yan gidansa. Ya kai wannan ko ka ji abin da yake cewa shine ake maimaita, baka ga maimaita wurin ba ake. Allah ka karɓi ranmu akan son annabi da 'yan gidansa. Allah ka karɓi ranmu akan son annabi da 'yan gidansa. Wannan da ka same su duniya ka tsira. Da ka same shi cikin lokacin da yake baka yi hankali ba sai ka zanka ce kana sa annabi kuma kana kiyayya da 'yan gidan annabi, sai ka je ka halaka. Ɗaya ne, abu guda ne. Ka so annabi, ka so 'yan gidansa. Magana akan 'yan gidan annabi wahala gare ta, wuya gare ta. Da haka nake gaugawa wuce. Yauni abin gare shi. Abubuwan da aka yi game da 'yan gidan annabin nan in zance za a yi ba kowa ba iya wannan zance. Kamar zuciya ba ta iya ɗauka ta yi jibiri wanda aka yi. Kuma amma alhamdulillah hikima ta Allah yawa gare ta. Me yasa muka samu 'yan gidan annabi ko ina da ko ina? Duk inda ka je sai a ce akwai wani sharifi. Hikima ce kawai ta Allah. Hikima kuma ta taso da ƙiyayya da aka yi da su. Inda yanzu ba a nuna musu ƙiyayya ba suka yi zaman su Makka, sai kaka. Da ke za mu samu cikin baƙaƙe a ce ga sharifi. Ko an samu. To amma sai suka watsu. Aka yi ta buɗar su fa. Buɗar su aka dinga yi ana kashe. Shi ne sa ka ga waɗannan masoya sai sun dinga tuna mana masu 'yan gidan annabi. Wanda ya ce ina gama ku da Allah, ku kula da 'yan gidana, ku kula da su. Shi ya ce fa mu kula da su, ba wani bai ce. Kuma Allah ya nuna mashi haka da a nuna soyayya ga 'yan gidan shi. Shi ne sa kullum ake faɗa haka, mutum ya yi hankali. An yi lokacin da ake ba abin da ake sai zagi 'yan gida. An yi wannan lokaci fa, lokacin Umaru ne an yi shi fa wannan lokaci. Har lokacin da aka zo Umar bin Abdul Aziz, shi ne kawai cikin hutuma. Yanzu lokacin nan fa, don kusan an san hatsari fa. Lokacin nan fa kai liman, ba ka zama liman khatib, ka hau bisa mumbari, sai in a ƙarshe ka zagi 'yan gida. Kun san da wannan lokaci? Haka mutane hankali in ana ci a so 'yan gida. In ba ka zage su a ƙarshe ba, ba ka cika liman fidda kaza. Lokacin Umar bin Abdul Aziz ya ce, "Mene ne wannan? Gidan annabi za su zama su ne za a zaga?" Ya ce, "Daga yau an daina." Yanzu shi ne yasa ka ga ai dukkan limami na juma'a ya zo ƙarshe me yake cewa? Allah ya amuru bil adli wal ihsan. Allah ya sa mai tunani na ya tuno wata aya wanda yake shikenan. Yanzu har yau duk inda ka je in dai liman ne na hutuba ya kaji ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba. Kana gani Allah yana horo da adalci. Adalci ne kuka yi? Ku dinga zagi 'yan gidan annabi adalci ne da kyautatawa. To kaga shine alheri. Ka so annabi, ka so 'yan gidan shi. Kakka yarda a raba ka da ɗan gidan annabi. Mun gane? Kana magana wasu ɗan gidan annabi, kana magana akan Ali, sai wani ya ce ai shi'a ce. Wasu da yawa abin da ya sa kamar kaga suna tsoron su yi magana a ɗan gidan annabi sai a ce shi'anci. To shi'anci ne san ɗan gidan annabi. In ɗan shi'anci ne in ji malam, to na san shi ɗan shi'a ce. Shi ne gaskiya ko? Haka Imamu Shafi'i ma ya ce. Shi Imamu Shafi'i ma ya ce cikin wani baitutuka da muke rairaya, ahlu baiti Rasulillah hubbukum fadlun min Allah fil Qur'ani anzalahu. Ya ce ya ku 'yan gidan annabi, son ku wato wata falala ce da Allah ya shigo cikin Alƙur'ani. Ya ce ya isa daga girman darajar ku, duk wanda bai muku salati ba cikin sallah ce ba ya da sallah. Bai isa daraja ba. Imam Shafi yanzu ba ka zuwa ka ce abdu wa rasulu, ka ce assalamu alaikum. Sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi. Sannan sallah ka take cika. Wajen shi in baka yi haka ba ka da sallah. Sauran malamai suka ce sunna ce mai ƙarfi, a riƙe ta a dinga kula da ita. Waɗanda ake sa cikin ƙarshen sallah in baka yi ba sallah ka ta ɓaci, hatsari ne. Shi kuma duka abin da wani cikin a'imma ya ce wanga abu yana ɓata sallah, ka ƙoƙari ka yi shi. Saboda mi ka fita cikin saɓani. In ka yi haka kan mai ɗan gidan annabi salati wa ce sallah ka ta ɓaci. A kula. Gidan annabin nan son su ake yi, kuma darajanta su ake, girmama su ake yi. Allah ya kasu ya watsa su duniya saboda ana neman a kashe su, kai ta yawo duniya har suka shigo nan wajen. To amitna ala hubbin nabi wa ali.